أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a yau muna ɗauke ne da wani kissa na wani bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da shiriya bayan ya ɗauki tsawon lokaci yana cikin saɓon Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma mu ce bayan ya ɗauki lokaci yana cin haƙƙoƙin bayan Allah maɗaukakin sarki. Amma a dare guda sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa hasken imani a cikin zuciyarsa ta sanadiyyan wani bawan Allah malami. Yadda kisan take kuwa shine, wata rana shi wannan bawan Allah ya shiga cikin gida na wani malami domin ya yi sata. A lokacin da ya shiga ya kasance dare ne, sai ya shiga ya bincika, ya bincika sama da ƙasa, amma bai samu komai ba. Wala Allah ta yi ƙila bai san gidan malami ya shigo ba. Ya yi dubawan duniyan nan, amma bai samu abin da yake gani zai ɗauka domin ya sata ya je ya saida ya amfani da shi ba. A sha lokacin da wannan abin ke faruwa, ma'aboci wannan gida, wannan malamin kenan, yana kallon wannan ɓarawo ne. A lokacin da ɓarawon nan ya yi iya dubawan shi bai samu komai ba, sai yanke tsammani kai ya ce bari ya fita ya tafi wani gurin. Ya zo zai fita, sai wannan malamin ma'abocin mai gidan kenan sai ya kira shi. Sai ya kira shi, da ya kira shi sai ya zo. Sai ke cewa, ya kai bawan Allah, ka zo gidana domin ka samu wani abin duniya, amma ka ga yadda gidan yake baka samu komai ba, kuma gashi za ka koma hannu rabbana. To maimakon haka, in kana da buƙatan abun lahira, ai sai in baka, tunda baka samu duniya ba. To inda kana buƙatan abin lahira, ai da sai in baka. Sai Allah cikin ikonsa sai wannan mutumin ya ce yana buƙata lallai a bashi abin lahira ɗin. Sai wannan malamin ya kama hannunsa. Ku duba malamai na gari. Wannan malamin sai ya kama hannun ɓarawon, sai ya shiga da shi inda yake ibada, ya mai nasihohi da maganganu masu ratsa jiki. Jikin wannan ɓarawo ya sanyi. A take wannan ɓarawo ya nuna nadamansa kuma ya bayyanar da tubansa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Daidai lokacin dama kamar yadda muka ce ya kasance dare ne, lokacin da wannan bawan Allah yake gabatar da ibadunsa, wannan malamin sai ya umarni ga wannan ɓarawon shi ma ya je ya shirya domin su yi ibada tare. Haka suka share wannan tsawon daren suna ibada tare da wannan malami. Alhalin ada ya kasance ɓarawo ne, amma cikin ikon Allah lokaci ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da shi. Allahu akbar. Da safiya ta yi, ko in ce da asuba ta yi gari, da asuba ta yi, wannan malamin sai ya fito domin ya bayar da sallah a masallacin da yake ba da sallah. Sai mutane suka yi ɗalibansa, ko in ce almajiransa, suka gan shi da wani baƙon fuska wanda ba su taɓa ganin sa da shi ba. Suka ce, wannan bawan Allah fa? Sai yake ce musu, ai baƙo ne na yi, jiya ya zo domin ya sace ni, ni sai na sace shi. Wato ya zo ya sace wani abu daga gidana, ni kuma cikin ikon Allah sai na sace imaninsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.